Matar mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai gidanmu Dr. Dauda Lawal, Her Excellency, matar Deputy Governor, matar Speaker, mata na guda biyu da muke tare da su a wannan wuri da sauran mata, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Bungudu Local Government, Vice Chairman na Bungudu Local Government, kansilolin na Bungudu Local Government, shugaban kwamitin dattawa na Bungudu Local Government, kuma shugaban kwamitin tuntuɓa na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Yayi, Alhaji Sama'il Muhammad, Amar Tajuddin Zainu, sauran mutane da muke tare da su a wannan wuri, maza da mata, 'yan jarida, 'yan media, matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya gwada mana wannan rana da wannan lokaci. Da mamarmu wadda ko da yaushe ne ta fito jin kai idan za ta je tausayi, wadda babu abin da gabanta in ba tausayin al'umma ba kuma da sama musu hanyar da za su ji da sassaucin ra'ayin raɗaɗin da ake fama da shi. Su ta bakunci wannan ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu domin aiwatar da wannan alheri da ta saba yi kowane lokaci, ba duk shekara ba. Kusan ita ce mace ta farko wadda ta kafa tarihin da ko da 'yan siyasa maza ba kowa kafa shi ba. Muna Gusau zaune sai mun ka zance ga mamacin ta ba wani ba za ta je Bungudu. Kowa da hannu ana ta tunani a haya aiki ne da kamata maza su yi da sauran mata suke yi. So alhamdulillah, abin da kai ta wannan wuri shine jinƙai da tausaya ma al'ummar da a wannan yanki da halin da suke ciki da wannan lokaci da ta jiya ta ga ya kamata ta je domin ta tausaya musu, ta zauna tare da su, ta kai musu alheri, su fahimci cewa su ma 'yan jihar Zamfara ne, mutane ne, kuma shugabancin su ake yi. So alhamdulillah, kamar yadda dai kuke gani, tun ɗazu mun tsaya muna ta jira nan, ta daɗe ba ta iso ba. To ba wai wani abu ne ba, tausaya ma al'umma ne. Duk garin da aka kawo tana tsaya ta kula al'ummar da a wannan wuri, kuma ta ɗauki abun alheri ta yi musu bisa ga tausaya irin ta. Ta muna roƙon Allah ya saka miki da alheri, kuma wannan tausayi da yake ma al'umma, Allah ya tausaya ma iyalai, ya tausaya miki, kuma ya sa shi ne sanadiyar tsira a gare ki gobe kiyama. Baya ga haka, muna miki barka da zuwa wannan ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Bungudu mai ɗimbin albarka, wadda ta tattara mutane kala daban-daban masu ɗimbin tasiri da muhimmanci. Kuma muna baki tabbaci cewa wannan karamci da kika kawo a wannan ƙaramar hukuma domin a raba, insha Allah, in Allah ya so ya yarda, za mu yi tsaye-tsayin daka domin mu ga cewa ya kai hannun duk wanda ya kamata ya kai, wanda duk an ka sa an ka ba ɗin Allah so ya yarda, wajen muna rayuwa muna shiga. So insha Allah wannan tallafi naki, wannan jinƙai naki sai ya kai insha Allah so ya yarda. Ba za mu zura ido ba a ce ga abin da ya kamata wanda kin ce a yi a matsayin na ɗaya da yake wannan ƙaramar hukuma, mu kawar da idanunmu a yi abin da ba daidai ba. Duk wanda zo da abin da ba daidai ba, ko wane ne, za mu saka wa shurin shi ne abin da daidai domin ganin cewa mun kyautata ma al'umma, kuma mu hito da sunan wannan gwamnati ta mu ta ceto. Kuma cikin iyawar Allah muna nan muna ci gaba da ceton al'umma kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni na mu sayi kaya 1,110 na ba mutane. To kuma muna ga ya kamata mu ma mu ƙara tamu karamci wanda muka sai buhu da 5,000 wanda muka raba a Bungudu Local Government. So alhamdulillah, ga ƙari ya zo ta hannun mamarmu. Muna ba ku tabbaci cewa ba sai lokacin azumi ba, ko wani lokaci wannan karamci na ta insha Allah zai ci gaba da taruwa. Da fatan Allah ya saka miki da alheri, kuma da kuka zo lafiya da ke da yan tawagar ku, muna roƙon Allah ya maishe ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, Allah ya karɓa daga gare mu duka. Kamar yadda kuka sani, yau ba rana ba ce ta zuwa Bungudu, amma saboda akwai uzura, ciyaman ya ce ko za a taimaka, muka ga eh, ya dace, saboda irin ƙoƙarin da yake yi a Bungudu, mu zo mu ga yadda zai yi nashi shi ma a taimaka a ƙaddamar. Saboda haka ciyaman muka ga dole ya kamata mu zo mu taya ka. Saboda haka Allah ya sa a yi a sa'a wannan ƙaddamarwa da za a yi na tallafi a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. Allah ya sa a yi a sa'a, ya sa a gama a sa'a. Wanda suka amfana da wannan abun, Allah ya musu albarka, ya sa musu albarka a ciki.
Kuma ka a manta, a wannan wata mai albarka a ci gaba da sa mai girma gwamna a addu'a da ƙasar mu gabaki ɗaya da zuri'ar mu gabaki ɗaya. Allah ya musu albarka duka, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. A ƙarshe ina so in shaida muku cewa abin da za a ba da tallafi ya haɗa da shinkafa, masara, gero, taliya, siga, gishiri da atamfa don mata su yi bikin sallah. Saboda haka Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya amfana. Ina fatan Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum.
Giwar gammajan Gusau ce, sarauniyar Gumi, Mama Huriya 'yar mutan.
Matar Dauda Lawal.
Kin zamto uwa ga matan ciyamomi, sun ce mu jinjina miki tauraruwar jiha.
Doka muna tamburan Huriya.
Tauraruwar jiha.
San ba ta magana ta sauya.
Tauraruwar jiha.
Mai ɗaukar 'yan jiha ta goya.
Tauraruwar jiha.
Mun yaba Hajiya Huriya.
Tauraruwar jiha.
Saƙon matan ciyamomi.
Tauraruwar jiha.
Su suka ce min na gaida mumi.
Tauraruwar jiha.
Sarkin waƙar Huriya Jamilu A to Z ke maku sallama, ku daure ku amsa mani.
Giwar.